Shugabannin ƙasashen Afirka da hukumomin ƙasar China sun fara taron ƙolinsu na kwanaki 2 a hukumance a birnin Beijing, inda batutuwan tattalin arziki za su ɗauki hankali. Sai dai batun nauyin bashi da kuma buri kan ma'adanan nahiyar Afirka manyan batutuwa ne da China ke shan zargi a kansu tun ma kafin wannan taron, ganin ƙarfin da ta riga ta yi a nahiyar. Ga rahoton da Muntaqa Ahiwa ya haɗa mana.
Wannan taro na koli da China da ƙasashen Afirka suka fara a yau 4 ga wata da kuma za a karkare shi jibi Juma'a 6 ga watan nan na Satumba. To zai tattauna ne akan tsare-tsare game da yarjejeniyoyi na haɗin kai tsakanin shugabanni da sauran jami'ai. Musamman ma ita China da take gaban kowace ƙasar duniya wajen baiwa Afirka rance da ma saka jari a nahiyar. Yarjejeniyoyin za su samar da kafa ne ga ɓangarorin biyu da ake tunanin za ta iya ƙara yauƙaƙa alaƙa ne a tsakaninsu na wasu shekarun. Cikin wata sanarwar da ma'aikatar kula da al'amuran ƙasashen ƙetare a China ta fitar, ta siffanta taron da zama gagarumi ta fuskar diplomasiya da Beijing ke ɗaukar nauyi a cikin 'yan shekarun nan. Tana mai bayyana shi da haɗuwar dangi tsakanin Afirka da China. Wasu masu sharhi kan harkokin arziki a duniya dai na ganin ta yiwu shugabannin na Afirka su miƙa buƙatar rage musu nauyi ko ma yin 'yan gyare-gyare ga yarjejeniyoyin basuka da ke a kansu daga China, ƙasar da ke matsayi na biyu a ɓangaren ƙarfin tattalin arziki a duniya. Shekarar da ta gabata rancen China a Afirka ya ƙaru, inda ƙasashen Angola da Ethiopia da Masar da Najeriya gami da Kenya suka kasance masu kaso mai yawa, kamar yadda bayanai daga cibiyar adana takardu game da basukan ƙasar a ƙetare ke nunarwa. Wani sabon nazarin ma gabanin taron kolin a gefe guda na ganin ita ma ƙasar ta China ƙarfinta ya ɗan ragu ta fuskar tattalin arzikin, don haka ba lallai ba ne ta iya fidda kuɗaɗe masu yawa da garaje. A shekara ta 2022, wani rahoton cibiyar Chatham House mai nazarin harkokin ƙasashen ƙetare wanda ke a birnin London na Birtaniya ya nuna ƙaruwar kaso 12 na basukan da China ta baiwa gwamnatoci da ma wasu kamfanoni masu zaman kansu a Afirka, inda adadin kuɗin ya kai dala biliyan 696. Haka ma wasu masu nazarin na cewa yarjejeniyoyin kuɗi na China a nahiyar Afirka a tsakanin shekarar 2013 zuwa 2023 da ta gabata to sun kai dala biliyan 700. Yanzu dai ƙasar ta China ta yi alkawarin ninka ayyukanta na musamman kayayyakin more rayuwa ga ƙasashe da ke a ƙetarenta a matakai daban-daban a duniya, inda hankalin kuma shugaba Xi Jinping na China ke akan ƙasashe masu tasowa. Yarjejeniyoyi na China dai da gwamnatocin ƙasashen Afirka na fuskantar suka daga wasu masu kallon al'amura ta fuskar tattalin arziki, da galibi suke ganin tana shaƙi nahiyar, sannan kuma a gefe guda take ayyuka daban-daban da ake ganin suna da haɗari ga muhalli na nahiyar.
Ta gaida Muntaqa Ahiwa da wannan rahoton. Kuma kan wannan taron ne daga nan Bonn na tuntuɓi Saminu Alhassan, ma'aikacin gidan rediyon gwamnatin China CRI, wanda ya fara bayani kan yadda aka buɗe taron na yauƙaƙa dangantaka tsakanin ƙasashen na Afirka da kuma China.
To lalle taron na bana ma iya cewa ya tattara shugabannin ƙasashen Afirka masu tarin yawa, kuma ya ɗan ɗau lokaci kafin a sake tattaruwa mai yawa irin wannan. Kuma an buɗe wannan taro, an yi jawabai, har ma a yammacin yau shi shugaba Xi Jinping mai masaukin baƙi ya shirya wa shugabannin na Afirka liyafar maraba da zuwansu wannan taro.
To da yake yau aka buɗe wannan taro, na san za a tattauna batutuwa sosai nan gaba, kamar a iya yau ɗin ko liyafar da shi Xi Jinping ya shirya, wane maraba yawa waɗannan shugabannin, ko me ya faɗa da ya ɗauki hankali?
To babban batu dai shine da fatan cewa ƙudurori da aka sanya a gaba na raya dangantaka tsakanin ita ƙasar Sin da kuma su ƙasashen na Afirka za a cimma nasarar hakan. Sannan kuma idan an shiga taro za mu ji muhimman batutuwa da za a Tunkara. Duk da dai cewa mun san dama shi wannan dandali na FOCAC wato dandali ne da ke baiwa ita ƙasar Sin ɗin da kuma ƙasashen Afirka abokan tafiyar ta dama ta tattauna irin ci gaba da suka samu da kuma wato matakai da za a ɗauka domin ƙara bunƙasa ci gaban da ake fatan samu tsakanin wannan hulɗa tasu.
To ƙasashen Afirka da dama na amfana da China ta hanyar karɓar rancen basussuka da kuma ayyukan raya ƙasa, inda a ɗaya ɓangaren ita kuma China ke amfana da tattalin arziki da Allah ya huwacewa wannan nahiyar. Yau ga dangantaka tsakanin waɗannan ɓangarorin biyu, wasu na ganin kamar yunƙuri ne na ci gaba da kwasar wato albarkatun nahiyar Afirka. Kamar su shugabannin na Afirka ya suke kallon wannan haka a taron?
To idan mun bibiyi ita wannan alaƙa tsakanin Sin da ƙasashen Afirka, wani ɓangare na ta kuma wanda yake da matuƙar muhimmanci shine batun nan na shawarar ziri ɗaya da hanya ɗaya, wadda ƙasar Sin ta gabatar shekaru da dama da suka gabata, kuma wadda a kanta ake ta ganin yadda ita ƙasar Sin ɗin take ƙulla hulɗoɗi na gudanar da manyan ayyuka, musamman na samar da ababen more rayuwa a ƙasashen Afirka. Shugabannin Afirka sukan kalli wato alaƙar da ke tsakaninsu da Sin musamman ta fuskar wannan ɓangare na cin gajiya daga samar da manyan ababen more rayuwa.
To wani abu kuma shine wannan taron na zuwa ne a daidai lokacin da da yawa daga cikin ƙasashen Afirka ke neman raba gari, wasu ma sun raba da ƙasashen yamma waɗanda kuma suka kasance suna da tsamin dangantaka da ita ƙasar China. To ko za mu iya cewa akwai alfanu kenan ga ita China idan muka dubi wannan hali da ake ciki?
To ya danganta da yadda aka kalli batun. Ƙasar suna kallon wato wannan alaƙa da ƙasashen Afirka a matsayin wata dama ta cuɗanni in cuɗe ka, ta yadda ita takan amfana daga cinikayya da harkoki na zuba jari a nahiyar Afirka, su kuma ƙasashen Afirka suna cin gajiya daga fasahohinta da kuma damammaki na samun lamuni da kuma wato gina ababen manyan ababen more rayuwa.
To kamar menene waɗannan ƙasashen na Afirka za su tafi da shi gida kenan ake sa rai bayan wannan taron haka da za su je su ce muna alfahari da kaza sakamakon wannan taron da aka kammala?
Za a ƙara nazarta ko kuma in ce a jaddada matsaya kan wato muhimman abubuwa daban-daban da ake kan gudanarwa na haɗin gwiwa tsakanin ita ƙasar Sin ɗin da ƙasashen Afirka. Kuma za su tafi da ƙarin wasu yarjejeniyoyin da ake fatan cimmawa tsakanin su ƙasashen na Afirka da ita ƙasar Sin.
Saminu Alhassan, ma'aikacin gidan rediyon gwamnatin China CRI kenan. To akan wannan rahoton, Muhammadu Nuru Abubakar Salifu ya ce muna fatan wannan taron da shugabannin ƙasashen Afirka suke yi da ƙasar China ya zama alkhairi a gare su. Jamilu Abubakar ɗan Sadau, Eli Elhaji Bambur da kuma Lukman Ibrahim duka suna sauraron mu kai tsaye a shafinmu na Facebook, kuma za ku iya zuwa domin sauraron mu.